Saboda haka ku zamto masu roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala wannan baiwa ta kyawawan halaye, kyawawan ɗabi'u. An samo daga ɗan Tawus, daga mahaifinsa, yake cewa lallai waɗannan halaye ko kyawawan halayen nan kyauta ce Allah Tabaraka wa ta'ala yake horewa wanda ya so cikin bayinsa. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufi bawa da alkhairi, sai ya hore masa kyawawan halaye. فإذا أراد الله عز وجل بعبد خيرا منحه منها خلقا حسنا كو خلقا صالحا. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufi bawansa da alkhairi, sai ya azurta shi, ya hore masa kyawawan halaye, nagartattun halaye. Wannan Ibn Abi Duniya ya ambata cikin littafin Makarimul Akhlaq. Hakan nan Malam Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa fa innal akhlaqa mawahibu yahabu Allahu minha ma yasha'u liman yasha, cikin littafinsa Al-Furusiyya al-Muhammadiyya. Ce lallai halaye, yana nufin kyawawan halaye, kyawawan ɗabi'u, nagartattun ɗabi'u, baiwa ce, kyauta ce Allah yana ba da ita ga wanda ya so. Yahabu Allahu minha ma yasha'u liman yasha. Allah yana hore ta, su kyawawan halayen, ga wanda ya so. Allah ka hore mana. An karɓo hadisi daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yarda shi da mahaifinsa, ya ce kanan nabiyu sallallahu alaihi wasallam idha staftaha as-salata kabbar thumma qala. Annabi wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya kasance idan ya buɗe sallah kabbara, sai ya yi kabbara. Idan ya yi kabbara, thumma qal, sa'annan sai ya ce inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Lallai sallata da yankana da rayuwata da mutuwata ga Allah Ubangijin talikai ne, la sharika lah, ba shi da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, kuma da hakan aka umarce ni, wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne farkon musulmai, wato masu miƙa wuya. Allahumma hdini li ahsanil a'mal, ya Allah ka shiryar da ni zuwa ga mafi kyawun ayyuka, wa ahsanil akhlaq, ka shiryar da ni zuwa ga mafi kyawun halaye. La yahdi li ahsaniha illa ant, babu wanda zai shiryar zuwa ga mafi kyawunsu sai kai. Waƙini sayyi'aha, waƙini sayyi'al a'mal, kuma ka tsare ni, ka kiyaye ni daga munanansu, yana nufin munanan ayyuka, wa sayyi'al akhlaq, da munanan halaye. La yaqi sayyi'aha illa ant, ba wanda zai tsare, zai kare daga munanansu sai kai. Wani hadisi yana buƙatar wato mi nazari a cikinsa, amma dai mu karɓi iya wannan gabar, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake haɗa mu, sai mu ɗora, mu sake karanto shi da ma wani hadisin da yake ƙarfafa abin da ya ƙunsa. Allah muke roƙo ya hore mana kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u da nagartattun ɗabi'u da halaye. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.